Kasancewar wannan ba zamani ba ne ba na sadaukai, abu ne mai kamar wuya ka tarar da ɗan adam wanda ya tattara ƙarfin mutum har guda 20 shi kaɗai. To sai dai idan muka dangana da fasaha, komai na iya faruwa, wanda hakan ne ya sa wani kamfani mai suna Sarcos ya ƙirƙiro wata fasahar mutum-mutumi wanda ake mata laƙabi da Guardian Expo. Sai dai ba kamar mutum-mutumin da muka sani bane ba, domin wannan kamar riga ne wanda ɗan adam zai iya shiga ciki sannan ya sarrafa ta. Sannan amfanin wannan fasaha ita ce ɗaukan kayayyaki masu nauyi da kuma jigilarsu daga wani waje zuwa wani waje. Wanda hakan ne yasa idan har ɗan adam ya shiga cikin wannan riga ta mutum mutumi, to zai iya ɗaukan kaya masu nauyin da sai an tattara mutum har guda 20 za su iya ɗauka shi kaɗai. Sannan an ƙirƙiro wannan fasaha ne domin manya-manyan kamfanuka da suke buƙatar masu dako, musamman na kayayyaki masu nauyi. Shin wani amfani za ka iya yi da wannan fasaha?